Gurare biyar da jinnaye da shaidanu suke rayuwarsu. Yana da kyau da ku san guraren domin ku kare kanku da su. Yana da kyau kai sharing zuwa ga ɗan uwanka ya gani domin ya kiyaye. Sannan ku yi anniya da guraren da za mu gaya muku. Na ɗaya, dakunan wanka da kuma makewayin ne. Wasu jinnaye za su yi rayuwarsu ne ga wurare marasa tsafta. Yasa ba a so a yi magana yayin da kuka shiga irin guraren, ko kuma ku yi kuka yayin da kuke irin wayannan guraren, domin hakan ne yake saurin zayo su. Domin kiyaye su, yayin da za ku shiga ku ce bismillah yayin ku shiga. Na biyu, gurare da aka bari, ma'ana wasu gidaje da za a bari, ma'ana an tashi cikinsu. Sai sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, yake ku neman sari gun Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yayin da za ku shiga wani sabon gidanku. Na uku, a cikin inuwa, inda za ku gani wani abu zai shiga tsakaninku da rana, ma'ana inuwa kenan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kiyaye zama karkashin icce, ma'ana inuwa. Ya ce domin gurare ne na jinnaye. Na hudu, inda za a kai sara. A can wasu jinnaye za su yi rayuwarsu a cikin inda aka kai sara, saboda za su ci canjin abinci da kuka je kuka zubar da shi a can. Na biyar da na karsan, watan makabarta. Cikin makabartu jinnaye za su yi rayuwarsu, domin suna cikin wani duniya ne da mu 'yan adam ba za mu gansu ba, amma su suna gan mu. Ku kiyaye da wayannan guraren da muka lissafa muku. Mun gode da kasance tare da ku. Nan shine karsan bidiyon. Bisalam.